الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A gurguje yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wallahi yanzu nan ina cikin nazari a cikin littafin Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh Islam, wanda zantuka ne da wasiƙu da khutubobi na Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka harhaɗa a cikin littafin. Wanda ya haɗa littafin shine Maulana al-Imam Sheikh Tijani Ibrahim, Sheikh Tijani Ali Sisi radiyallahu anhu. Ina cikin karanta wata khutuba wadda Shehu radiyallahu anhu ya ambace ta da al-Inas fi tadhkiri bi ni'ami rabbin nas. Al-inas ma'ana ɗebe kewa, fi tadhkir cikin tunatarwa, bi ni'ami rabbin nas, da ni'imomin ubangijin mutane. Wannan khutuba ce Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi. To ina cikin karantawa sai na zo kan wata gaba ta mun daɗi ƙwarai. Ba zan tsaya wani dogon tafsili ba, amma dai akwai saƙo mai yawa a cikin wannan gabar. To shine kawai na ce kai, ya kamata in yi musharakanta da ‘yan uwana, mu ji daga alƙalamin shehu, mu ji daga bakin shehu. Wato akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan maganar. To amma dai bari kawai, wanda yake da littafin zai iya ɗaga shafi na 101, sai mu karanta tare. Shehu radiyallahu anhu a ciki yake cewa, a fakara ta ƙarshe yake cewa: "Kallamani al-maliku saudi fi zamanin madha, kayfa al-islamu fi ifriqiya? Qultu lahu: al-muslimuna muslimuna haqiqatan, wal kufaru kufarun. Qala li: madahtahum. Qultu: ma qultu illa al-haq. A'rifu al-muslimina fi ifriqiya, kullu muslimin mu'minun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wa yuhibbu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa Aba Bakrin as-Siddiq wa Umara wa Uthmana wa Aliyan wa jami'a sahaba. Amma man yadda'i al-islama wa yabghudu Aba Bakrin aw Umara aw Uthmana aw Aliyan aw Aishata zawjan nabiy sallallahu alaihi wa sallama, هذا ما عرفناه إلا في أرضكم. هذه بلادنا لا تعرف هذا. لهذا قلت لك المسلمون مسلمون والكفار كفار، وأنتم الحجاج تشاهدون هكذا، تشاهدون من يسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يسلم على أبي بكر الصديق وعلى عمر. ما فائدة هذا الدين إن لم يكن فيه عمر ولا أبو بكر الصديق؟ وليس هذا فقد تجد مسلمين هنالك يذكرون الإسلام كثيرا، وإذا جاء وقت الصلاة لا يصلون، وإذا جاء وقت الصيام لا يصومون، وإذا حضر عندهم شراب مسكر يشربون جهرا ويقولون إنهم مسلمون. هذا ليس فينا، الحمد لله، وهذا ليس منا، إنما هو بفضل الله تعالى، الحمد لله أولا." To mi shehu ya ce? Shehu radiyallahu anhu ya ce: "Kallamani almaliku saudi." Ya ce sarkin shugaban ƙasar Saud kenan, shugaban ƙasar Saudi Arabia. Ya ce a wani zamani da ya wuce ya taɓa yin fira da ni, sai ya ce mini, ya musulunci yake a Afirka? Sai Shubran ya ce sai na ce masa yadda rayuwa addini take Afirka shine duk musulmi musulmi ne cikakke na haƙiƙa. Kafirin musulmin Afirka to musulmi ne full current, kamar yadda kafirin Afirka kafiri ne full current. Ya ce da na faɗi haka, sai sarkin Saudiya ya ce min, wannan kaya bi kanku ne kawai, kaya bi Afirka, kaya bi mutanen Afirkiya ne, kaya bi mutanen Afirka. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce a'a.
Ba zigi ba ne, ban faɗi komai ba sai abin da na tabbata gaskiya ne. Ya ce domin na san musulmi a Afirka, duk musulmin Afirka, in ji Shehu a wancan zamanin nashi na jiya kenan, ya ce duk musulmi a Afirka za ka iske shi ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'ikun Allah, ya yi imani da littattafan Allah, ya yi imani da manzannin Allah. Wannan yana mai da ma'ayar amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi, kullun amana billahi zuwa ƙarshe. Amana rasulu unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Shi sanya nan ma ya ce kullum muslimin mu'minun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sai ce sannan duk musulman Afirka bayan ya cika waɗannan sharuɗan na imani, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littafai, imani da manzanni, ya ce kuma za ka gan shi yana son manzan Allah, yana son Sayyiduna Abubakar, yana son Sayyiduna Umar, yana son Sayyidina Uthman, yana son Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda. Yace yana son dukkan sahabbai. Sai Shehu Ibrahim ya ce shi yasa na ce maka musulman Afirka full current ne. Sai ce amma mutumin da yake da'awar musulunci amma yana ƙin Sayyiduna Abubakar, yana ƙin Sayyidina Umar, yana ƙin Sayyidina Uthman, yana ƙin Sayyidina Ali, yana ƙin Sayyida Aisha ummul mu'minin mai ɗakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce wannan mu a ƙasar mu ba mu san shi ba. To wannan gabar ita ce abin da nake ce zan yi ta burge ni, nake so in magana akai. Muna cikin wani zamani wanda zaka iske mutane sun zo sun zagi Sayyidina Abubakar, sun zagi Sayyidina Umar, sun zagi Sayyida Aisha, sun zagi Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara musu yadda, da sunan soyayyar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya girmama fuskar shi. Kuma sai su rugo da gudu, sai su ce wai suna nema ma wannan aƙidar tasu munharifa za'iga, wai suna nema musu malaba a cikin koyarwar Shehu radiyallahu anhu. Wannan shine mafi girman abin da ya sanya yanzu na yi maganan cewa ina so in yi shiyarin wannan maganar Shehu da ‘yan uwa. An zo wata gaba yanzu wasu mutane suna nan suna amfani da kowace damar da suke da ita, suna so su shigo wa ‘yan faidar Shehu da wani gani-gani a cikin sahabbai. Shehu Ibrahim ya ce mu ba mu san ma wani musulmi ba a ƙasar mu ta Afirka, ba mu san wani musulmi ba da yake da awon musulunci amma yana ƙin Sayyidina Abubakar, yana ƙin Sayyidina Umar, yana ƙin Sayyidina Uthman, yana ƙin Sayyidina Ali, yana ƙin Sayyidina Aisha da sauran sahabbai. Yace ba mu san shi ba. Yace hazihi biladuna la ta'rifu hadha. Ƙasar mun nan ta Afirka ba mu san wannan ba. Ashe yanzu idan wasu sun zo suna da'awar wannan kiyayyar ta ba'arin sahabbai, to sabon abu ne wanda zamanin Shehu ma bai san shi ba. Sannan bayan Shehu bai san shi ba, baya tare da wannan, domin dai aqidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Abubakar da Umar, a wuraren da ba za su kidayu ba, wurare da yawa. Misali, zaka ji da ya faɗi manzon Allah a mafi yawan wurare, in zai faɗi sahabbai yakan fara da Sayyiduna Abubakar ne. Kai har akwai inda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa mana, yake cewa atiqun wa huwa khairul wara ba'da rusulihim Abu Hafs al-Faruq ba'du talahu. Yace ka san waye khairul wara in ka cire annabawa ga baki ɗaya da manzanni? Kamar mun ci ba mu sani ba ya Shehu Ibrahim. Sai ce atiqun shine sai na Abubakar. In ka cire annabawa da manzanni, atiqun fa huwa khairul wara ba'da rusulihim, mafificin talikai bayan manzanni shine sai na Abubakar. Yace Abu Hafsin al-Faruq ba'da talahu, ya ce wanda yake bin bayan Sayyidina Abubakar a daraja shine Abu Hafsin al-Faruq, sai na Umar ibn Khattab, Allah ya kara musu yadda. Wannan shine aqidan Shehu.
Yana faɗi a wani wuri, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da saƙo, kai da kake so ka zagi sahabban nan, ka ji da kyau, kafin ka amsa saƙon manzon Allah, waɗancan jahabizu ɗin su suka fara amsa saƙon manzon Allah. Yusaddiquhu fi ma atahu jahabizun atiqun wa faruqun lidhaini shu'unu. Ai fi ma atahu, cikin duk abin da manzon Allah ya zo da shi, yusaddiquhu jahabizun, manyan gwaraza, manyan mutane masu daraja, number one first class a cikin al'umma, zaɓaɓɓu nagartattu, su suke gaskata shi. Kamar an ce saba mana misali, su waye shugabanni a cikin jahabiza? Sai ce Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar, sannan sauran sahabbai. A wani wuri Shehu radiyallahu anhu yake cewa a aruni ka amsalil atiki, wai a cikin musulmi ina so ku nuna mun wani mutum wanda ya kai kwatancin Sayyiduna Abubakar, ku nuna mun in kuna da shi. Shehu Ibrahim ya ce ku nuna mun kaman Abubakar in kuna da shi. Aruni ka amsalil atiki, in kuna da kaman Abubakar ku nuna mun shi mana. An nema, an nema, an rasa, sai ce to mu aje Abubakar gefe. Yanzu ya tabbata ba ku da kaman Abubakar, to ku nuna mun kaman Umar mana. Wa man gada sirajan lisukanil ula, ku nuna mun wanda shine ya zame wa mutanen aljanna fitila, sina Umar, ku nuna mun kaman su mana. Aka ce Shehu babu. Ya ce to gashi nan, gashi nan. Shehu Ibrahim ya ambaci Sayyidina Abubakar da cewa wa sahibuhu shahamul humamu waziruhu atiqun ladal ara'i wa huwa mushiru. Yace abokin manzan Allah, shugaba sadauki mai maɗaukakiyar daraja da himma, kuma wazirin Annabi Muhammadu. Wai waye mai wannan sifofin? Ashahamu alhumamu sahibu rasulillahi waziru rasulillahi, atadri man huwa? Shehu Ibrahim ya ce Atiku shine sai na Abubakar. Dan haka masu zuwa suna fakewa yanzu da Shehu radiyallahu anhu suna tallata wata aƙidansu ta ƙin sahabbai, to ku ji, musamman ba ku ba ma, waɗanda ake so a isar wa saƙon, ku ji, in dai kuna so ku anshi saƙon Shehu radiyallahu anhu, to ku ji me yake faɗa akan wannan. Yace li hadha qultu laka, Shehu Ibrahim ya ce sai na gaya ma wannan sarkin, wannan dalilin ne yasa na ce maka musulmi a Afirka musulmi ne full current, kafirai a Afirka kafirai ne. Sai shi ce yana faɗa ga a huɗuban nashi da waɗanda yake magana da su, ya ce ku dai kuna zuwa yake hajji kuna gani, ya ce haka za ku zo ku iske mutum ya zo ya yi sallama ga Annabi Muhammadu a rauda, amma ya wuce bai gaida Sayyidina Abubakar, bai gaida Sayyidina Umar ba. Sai Shehu ya ce ma fa'idatu hadha din in lam yakun fihi Umar wala Abubakar Siddiq. Yace abun mamaki, menene fa'idar addinin nan da za a cire Abubakar a cire Umar? Me riba addinin? An cire Abubakar, an cire Umar. Ma fa'idatu hadha din in lam yakun fihi Abubakar wala Umar, Abubakar wala Umar. Abu na biyu da zaka ji wai mutane wasu su kuma daga ɗayan ɓangaren suna ce ai ‘yan ɗariƙa ba su damu da sahabbai ba, sun fi ji da shehunansu da kaza da kaza. To Shehu radiyallahu anhu yana ce maka ma fa'idatu hadha din in lam yakun fihi Abubakar wala Umar. Addinin nan menene riba a cikin shi in dai za a ce Abubakar baya ciki, addini bai amfane shi ba, addini bai amfani Umar ba? To yau kar wani ya ɗauka, don abin da yasa nake ƙarin bayani akan wannan gabar, ma fa'idatu hadha din in lam yakun fihi Abubakar wala Umar. Wani sai ya ɗauka kamar Shehu radiyallahu anhu shi kuma ya mai da addinin gabaki ɗaya samar shi shine Abubakar da Umar, inda zaka cire Abubakar da Umar zai zama addinin babu shi. Lallai lallai ba haka yake nufi ba. In dai addinin Musulunci, duk hidimar da sai na Abubakar yayi da yardar da manzan Allah yayi da shi, duk hidimar da sai na Umar yayi da yardar da ya samu daga manzan Allah, amma wai har yanzu addinin bai amfane shi ba, to kai me kawa addini kuma wace irin yarda ka samu ta manzan Allah? Ashe izan in dai Addini bai zama sababi na alkhairin Abubakar ba, bai zama sababi na alkhairin Umar ba, to yana gaya maka duk wanda ya addini ma ba zai amfani shi da komai ba. An fahimta? Addinin bai amfani Abubakar, bai amfani Umar ba, to ba zai amfani kowa ba, saboda duk abin da za ka yi ba za ka isko gudunmuwar da Abubakar ya ba addini ba, ba za ka isko gudunmuwar da Umar ya ba addini ba, sannan ba za ka samu yardar da Abubakar ya samu daga ba za ka samu yardar da Abubakar ya samu daga manzan Allah ba, ba za ka samu yardar da Sayyidina Umar ya samu daga manzan Allah ba. To in haka ne, ta miya addinin zai amfane ka in dai bai amfani waɗancan ba? Ashe addinin bai da fa'idan mu yi shi ma. Abubakar ɗin da manzan Allah alkai alƙur'ani ma da kanshi ya ambata Abubakar, Allah ya ƙara masa da, kamar yadda mu'uzzam jamhur na malaman tafsiri suka tafi akan wannan. Sai da Allah ya faɗi cewa yadda na ce zan ba manzan Allah sai ya ce ya ishe shi haka, to kai ma da sannu akwai wata kyauta da zan maka, kai ma sai ka ce ta isa. Na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la. Duk wannan sahabba malaman tafsiri jumhur sun ce ta sabka ne akan sayyidina Abubakar. Sai Allah ya ce wala sawfa yarda. Yadda na gaya maka wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ya rasulullah, akwai wani abokinka kai masa bishara shi ma wala sawfa yarda kama radita ya rasulullah. Wannan shine Abubakar. To wanda aya ta sauka akan shi da cewa yadda aka isar da sako ya rasulullah wala sawfa tarda, ka isar da saƙon nan zuwa ga iz yaqulu li sahibihi ɗin nan, wanda malaman musulunci ijma'an suka ce duk wanda ya ƙaryata sahabantakar sayyidina Abubakar ya yarda, saboda ya ƙaryata ma'lumun min ad-din bi darura, ya ƙaryata nasi sarihi na alqur'ani. Dan haka sayyidina Abubakar wannan sahabin naka ka gaya masa shi ma wala sawfa yarda ya rasulullah. Wannan shine sayyidina Abubakar. Wannan shine aqidan Shehu radiyallahu anhu akan sayyidina Abubakar. Ma fa'idatu hadha ad-din in lam yakun fihi Abu Bakr wala Umar. Dan haka mu abin da nake so mu kula da kyau, mu ma'ashar masoya Shehu radiyallahu anhu, ya kamata mu sani na farko muna son manzan Allah, muna son dukkan manzanni, muna son sahabban manzan Allah dukkan su. Abinda muka sani shine ba ma'asumai ba ne. Dan haka kar ka zo ka ba mu labarin cewa wani sahabi ya taɓa yin laifi kaza, mun ce maka ma'asumi ne? Ba ma'asumi ba ne. Amma dai muna da wani itikadi, in ni da kai za mu yi wa Allah laifi, amma muna fatan Allah zai iya yafi mana. Ya Allah ba zai yafe wa Abubakar da Umar ba? Mu da ba mu ga manzon Allah ba da muka wa Allah laifi, muna da raja'i zai yafe mana. Ya sahabi zai yi laifi ka ce shi ba za a yafe masa ba? To menene dalilin ba za a yafe? Dan ya ga annabi? To da haka ne ma da sai a ce a shi ganin annabi ba da amfani, saboda wanda ya ga annabi in yi laifi Allah ba ya yafe masa. Amma ni da ban ga annabi ba, da kai da baka ga annabi, in mun yi laifi muna raja'i Allah ya yafe mana. Mu ma an ajiye mana gafara, an mana tanadinta, ko muna nan muna sa rai da samunta. Sai wanda ya ga annabi ya zauna tare da shi shine za a ce a shi nashi zambin ghair maghfur. Da haka mu abin da muka tsaya akan sahabbai, idan mun samu sahabin da yayi aiki mai kyau to sa'ayun mashkur wa maqbul. Idan mun samu sahabin da yayi kuskure, tun da ba mu da itikadin isma ga sahabbai, to zambun maghfur, Allah ya yafi, Allah ya yafi. To mu shine itikadin mu ta sahabbai. Idan muka zo ahlu rasulillah, ahlu baiti rasulillah, mu a wurin mu soyayya su farilla ce. Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu. Ya ku iyalan gidan manzan Allah, soyayyar ku farilla ce akan mu. Allah ne ya saukar da soyayyar ku, dole ya ce mu so ku. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Da haka Ahlul Bait Rasulillah ba mu da gefe. Latifa ta ƙarshe da zan faɗa, waɗancan mutanen masu waccan aƙidar da suke dawowa suna ɗauko maganganun Shehu radiyallahu anhu na soyayyar shi da Ahlul Bait, suna nuna kamar goyon bayan aƙidansu ne. To rufa-rufa suke mana, amma bari in tona asiri ɗaya. Wa ya ce maka daman Shehu yana da saɓani da Ahlul Bait? Balle ka koma littafan Shehu kana cewa ga abin da Shehu ya ce akan Sayyida Fatima, ga abin da Shehu ya ce akan Sayyidina Ali, ga abin da Shehu ya ce akan Sayyidina Hassan, ga abin da Shehu ya ce akan Sayyidina Hussein. Wa ya gaya maka daman ba haka zai ce ba? Da wa kuka yi cewa Shehu radiyallahu anhu yana da damuwa da su? Ai baya da damuwa da su. Shehu radiyallahu anhu jagora ne na san Ahlul Bait. Idan baka sani ba, inda muke so mu gane rufa rufanka shine soyayyar shi da Sayyidina Ali da Ahlul Bait alaihimus salam ga baki ɗaya. Kar wani ji na ce alaihimus salam, shi ma tashi hayaniyar ta motsa. To kai ma musulmi da ba Ahlul Bait Rasulullahi ba, abin da addini ya ce ma, in na haɗu da kai in fara ce maka assalamu alaikum. Me bambancin assalamu alaikum da alaihi salam? In na tashi, in ka faɗa mun, na tashi amsa ma cewa zan yi wa alaikas salam. Ashe kai ma da ba Sayyidina Ali ba alaikas salam ne, kai ma ba da Sayyida Fatima ba, kai ma da ba Sayyida Fatima ba alaikas salam ne, kai ma da ba Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husaini ba alaikas salam. Dan haka kar wani kuma shi ma ustaz daga gefe ya ji na ce Sayyidina Ali alaihi salam ya tada wani nashi tumbe din. Kai ma fa alaikas salam aka koya min in ce maka in ka mun sallama. To ashe alaihi salam wani damuwa ne? Dan haka wa ya gaya maka Shehu radiyallahu anhu ba shine jagoran daga tutar soyayyar Sayyidina Ali alaihi salam ba? Babu. Jagora ne. Ba inda aka ce maka Shehu yana da damuwa da su. Da aka kai je kai ta kwaso littattafai kana ce ai Shehu ya yabi Sayyidina Ali, ai Shehu ya yi kyakkyawar magana akan Sayyida Fatima. Wa ya ce ma bai yi ba? Mu bashin da muke binka shine, to ina yayi batanci ga Sayyidina Abubakar? Shi muke so ka kama a karatu, sai mu ɗauka ai Shehu yana mara waƙi ka baya ne. Ina yayi batanci ga Sayyidina Abubakar? Ina yayi batanci ga Sayyidina Umar? Ina yayi batanci ga Sayyidina Uthman? Ina yayi batanci ga Sayyida Fatima alaiha salam? Ina yayi batanci ga Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husain alaihi salam, sayyida shababi ahli janna? Ina yayi batanci ga Sayyidina Uthman? Ina yayi batanci ga Sayyidina Muawiya? Ina yayi batanci ga Sayyidina Abu Sufyan? Ina yayi batanci ga waɗannan sahabban nake so in ce maka? Babu. Yana son Ahlul Baiti, yana girmama sahabbai, yana yin alkaffu amma shajar bainahum. Me aka yi na rigingimu? Aqidan Ahlus sunna wal jama'a ba suna so su barranta Sayyidina Muawiya ba, cewa Sayyidina Muawiya yana da gaskiya akan samun sabaninsu da Sayyidina Ali. Dukkanmu mun yi imani Sayyidina Ali al-sawab. Ba yana son barranta Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, akan faɗan su ko akan sabaninsu da Sayyidina Ali. Dukkanmu mun yi imani Sayyidina Ali al-sawab, shi yake da gaskiya, shi yake akan dacewa sabaninsu da Sayyida Aisha, shi yake akan dacewa sabaninsu da Sayyidina Muawiya. Amma dai ba inda kuma za mu ɗaga baki mu la'anci Sayyidina Muawiya ko mu la'anci Sayyida Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Mu abin da muka ɗauka, wannan wani abu ne liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ya faru cikin ilimin Allah dan ya bar mana darasi, liyabtaliyana Allah. Kuma ku lalle Allah ya jarabce mu. Mu muna fata Allah ya sa mu ci jarrabawa. Yardaddu ne a wurin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya faɗi as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin al-ansar allazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Dan haka hatta sauran mu'minai wallazina tabauhum bi ihsanin, hatta mu da muka zo daga baya, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, jazaa'u inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhum. Mu ma mu'mini. Dan haka yan uwa musulmi, a gurguje abin da nake so in faɗa mana shine mawqifin Shehu radiyallahu anhu akan waɗannan manyan sahabbai zaɓaɓɓu na Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da aka kar wani mutum ya zo ya ruɗe ka da cewa Sayyidina Shehu radiyallahu anhu ya yabi Sayyidina Ali. Gaskiya ne, Abinda ma baka gani ba ma akan Sayyida Ali, Shehu ya faɗa. Ya yabi Sayyida Fatima, gaskiya ne. Ya yabi al-Imam al-Husayn, gaskiya ne. Ya yabi al-Imam al-Hasan, gaskiya ne. Ya yabi dukkan waɗannan sahabban, gaskiya ne, Ahlul Bait. Amma dai ina kuma ka samo shi yayi ɓatanci ga waɗanda kuke yi wa ɓatanci? Bai yi ba. Wannan shine abin da na yi sha'awan sharing ɗin shi tare da 'yan uwa, saboda wata gaba da a gaskiya wasu mu suna tasahuli. To amma dai ba zan kutsa cikin wannan ba, ba zan shiga cikin abubuwa da tafasil ba. Kawai dai na yi ishara, ita kuma al-isharatu takfil aqila. Suna cewa al-hurru yafhamu bil ishara wal abdu bil asa. Idan mutum yana da ‘yantaccen tunani, to ko ishara kai masa yana iya ɗauka. Amma wanda aka bautar da tunanin shi, wannan sai an yi bulala. To da ba mu ba bulala muka zo yi ba, mu muna magana ne da ahrar, ‘yantattu a cikin tunani. Isharar da muka yi ta isa. Su kuma waɗanda aka bautar da tunaninsu, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya ‘yanta tunaninsu su gane abin da muka gane. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.